Ga maka Hajiya tana can ita ma kwance ba labari.
Yanzu gidan kenan kusan an yi rugu-rugu kenan ba lafiya.
An kwayi rugu-rugu, sai dai Allah ya ka ɗauki.
To Sule yana ciki ne shi?
Ya kamata wato ainihin a ce kina saka shi a hanya madaidaiciya, ki sa shi wato ainihin a ɗariƙa, bi ma'ana hanya madaidaiciya da ya kamata ya bi.
Rufe mun baki. Ban ja maka kunne na ce kar ka sake tsare ni kaman wa'azi ko kuma kar ka min nasiha ba?
Kin ma da kina sha ba za ki kirawo ta ba, kin zo ki haɗa ni da asawan yata ko?
Ai wannan mutum ma da gani ba a cikin hayyacinsa yake ba. Abin da ya kawo ni ma ba ma gane me yake ba. Kai.
Kai, hankali na naka. Kai na naki nuna man gai.
Babban gida. Eh, ga babban gida. Sama. Babban gida. Komai in za su yi, za su yi yau a cikin gidan. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida. Eh, babban gida. Eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida, babban gida, babban gida.
Bibita, ya ta ce ba.
Yar taka fa za ta rena ni, ni ba uwarta ba ce, za ta ce a sake ni? To sake ni.
To. A'a ba da bibita wannan yarinya karama kuma fara da ita.
Kai wallahi ko su ban nan gurin yanzu ko ɓaɓɓata mata jiki yanzu yanzu nan wallahi yarinyar nan wallahi.
Wani
A sake ni fa.
sasile ko ku ce
Za ki iya zabura mu wato ainihin Sule, assalamu alaikum.
Wallahi Abba ka sake ta.
haba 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 bibita.
Na ga alama idan muka ci gaba da zama a cikin gidan nan a haka, to ƴaƴanka ma za ka saka musu fuska su rena ni.
To
Amma ya kamata in yi maganin ka kai karan kanka Alhaji a cikin gidan nan.
wa magani ina zuwa tukuna.
Ba wuƙa a falon nan ne, wuƙa nake nema.
Kina me yake da wani wai? Wuka.
Jira in ɗauko ɗaya.
Wuka. Wai ina zo na yi nauyi kin wani ciki na?
Ka jira ni, ka jira ni.
Kai ashe hannu zan sa wa wuya. Kai hannu na sa a wuya. Kai. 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 Gaskiya ne wa kai na faɗa na caji. Kada in haukace. Ni kaɗai.
Ina kake Alhaji? Au. Fita ka yi? Da ka dawo mana! Wallahi wallahi yau da lahira sai ta yi bako Alhaji. Saboda ni gaba ɗaya rashin mutuncin ka na cikin gidan nan ya ishe ni. Sai kawai ka zo ka dinga wani goyon bayan ƴaƴanka saboda ni ka ɗauke ni ma ƴan iska. Za ka dawo gidan nan ka same ni wallahi yau sai jikinka ya yi maka tsami ɗan renin hankali.
Ke waya ne? Eh?
Kai ƙaramin yanyin ƙaramin ɗan shaye-shaye.
Ya ki mana ihu a gida ne.
An muku ihun a cikin gida.
Wai rashin kunyan nan fun mu iya ta kika yi ne eh? Ya kike mana abin da ke ga dama ne a gida kina tayar mana da hankali. Daban nan fun mu iya ta kika yi ne? Eh?
Kai da har wani rashin kunya ka iya rashin kunyar shaye-shayen?
Shaye-shaye in kin isa ke ma ki shaye-shaye sai ɗan gata sai mai naira Allah.
Ɗan shaye-shaye ma irin ka? Kai da Allah ware.
An gaya miki
Wallahi na faffarka ma ciki na rantse da girman Allah kai zan faffarka wa ciki wallahi.
ni za ki faffarka?
Ɗan renin hankali duk abin da za ka yi gaje ka yi tsoron ka nake ji. Ba wani kare mai haushi wallahi a cikin gidan nan na rantse da Allah ba wani kare mai haushi.
Ke ƙarya ne wallahi. Ƙarya ne wallahi.
Wallahi yo ƙarya ne wallahi ai ba tsoron ka nake ji ba.
Ya in ban baje ki ba Allah ya tsina.
Na rantse da Allah yanzu zan farka maka ciki.
Ke
Na rantse na farka ka da cikin falon kai.
subhanallah. Dan uwa. Bai Allah. Ya haka?
Ne mana ihu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi na wuce ka sake shi, sake shi tsoron ka nake ji.
A'a, Jibril, a'a, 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 Jibril, don Allah, don Annabi ku mini afuwa.
Wallahi na faffarka ka.
A anti, afuwan don Allah, afuwan, afuwan, afuwan billah.
Na sun kura miki wallahi.
Inna lillahi wa inna.
Ka sake shi mana ya shigo yaron nan na ga kwanansa ne ya gare a cikin duniyan nan sake shi in aika shi.
A'a, ba zai yiwu ba. Ya ina wato ainihin babba a gida ana wannan tashin hankali. Ki duba fa wato ainihin ki ga abin da kika mini, amma haka na haƙura.
Na sake zaburowa wato ainihin na zo domin wato ainihin na kawo ɗauki. Ɗazu fa wato ainihin na fuskanci cewa kuna da alaƙa, amma wato yanzu wato ainihin da kuka hau sama sai kuma al'amari ya sake lalacewa.
Rashin ban taɓa lafiyarsa ba ne a cikin gidan nan shi yasa da ka bani na ɗan tsaga mishi kunne wallahi da yanzu yanzu nan gurin ya ɗan yi sanyi.
Ya subhanallah. Inna lillahi.
Ƙarya kike wallahi.
Ai min afuwa.
Da Allah ka bar shin
A'a.
Ina za ka da ni?
kaddaman maganan nan wallahi saboda ban taɓa lafiyarsa ba ne wallahi wallahi.
Ina za ki ka da ni?
Jibril, Jibril, ba ka gani?
Alhamdulillah ala zalika.
Sasale, da haka. Kai ba ka gani ne? Da shi ba ka gani ne? Mai ɗaki da ba ka zai kokara? Mai da kokara? Mai gadi sandasa. Wuce mana! Shashashan yaro. Haka mai ɗaki na kokara ka buge min gita? Ba ka hankali? A'a! Sasale, ya daga nan tsakiya ta kai. Ya daga nan.
Wato mai ɗakin ka.
Ba kada ka kai.
Bayan kai ka sa yaran suka rena ni.
Ha, dan?
Daman kai nake nema ai kai na fito nema dan naka ya zo ya tare ni zai mun rashin kunya.
Ba ni?
Kai kake sa yaran nan duk su rena ni a cikin gidan nan? Eh?
A'a, sasale na ka umarni ka da ha, haka ake yi saboda Allah?
Na'am, na'am, na'am.
Wallahi mun ba a kiyaye ba a cikin gidan nan ni Binta wuju na rantse da Allah sai na wajajjaga kowa a cikin gidan nan.
Ban da shi kurin ba daga hankalinki wani ban ha sasale
Na'am. Na'am.
kwanta da hankalinki, ba wani abu da zai faru.
Ya za a yi yara su musu rena ni a cikin gida ba ka tsawata musu ba ai ka ba ne ko ni da ba ni na haife su ba eh?
To in bishe buge miki shi.
Ba ni mata ne ka bige shi ba kawai a dinga tsawa kawai yaran nan dole su rinka girmama ni a cikin gidan nan wallahi.
To dole, wallahi dole, Allah wallahi.
Na'am.
Ha,
Alhamdulillah.
sasale,
Alhamdulillah, masha Allah.
wai kai ba ka murɗe ta bula wuka ba ka iya ba.
Wato ainihin ba zai yiwu ba. Na yunƙura wato ainihin sai suka dankwafe ni. Na sake yunƙura wato ainihin ta sake dankwafe ni.
Ha,
Da ta shuna mini wato ainihin wannan aba sai na firgice.
to
Gashi na da darura a ka.
kwata da hankalinka.
Na'am.
Wani jibir zan bi ziga shi ya kuma da kokara ba ruwanka.
Amma wato ainihin ina da shawara fa.
Eh.
Ta wani sulale ko?
Eh.
Ya kamata wato ainihin a ɗauki mataki.
Zan ɗauka, zan ɗauka.
Al'amarin nan ya fa wato ainihin girmama.
Ni yanzu ya dame ni
Na'am.
gara babu kuma muciya wallahi Allah da wani wuka, Allah wallahi gara babu muciya, Allah wallahi.
Idan ka shiga wato ainihin daga baya sai mu taho.
Eh, ina a wani jibir zan tafi ta wuka wuka ciki nan fafe.
Idan ka shiga wato ainihin ciki.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Dalilin wato ainihin tara ku a nan gidan domin na zaburar da ku ne a bisa al'amuran da suke faruwa a cikin gidan nan wanda ba na jin daɗin su. A misali, kai a kai karan kanka gashi yadda aka kumbura maka wato ainihin ra'asinka. Ka gane ko an kumbura maka kanka ya fi da girma, ya girmama.
Na'am.
Wanda abin ban ji daɗinsa ba. Musamman kai wato ainihin Jibrila. Jibrila, Jibrila. Kana ji na faɗe ka wato ainihin salasa su uku, wahid, ithnin, ithnin, talata. Wallahi albasa ba ta yi halin ruwa ba. Baka wato ainihin gaji mahaifinmu ba. To wallahi bari na gaya maka, daga yau sai yau idan na ƙara jin kayi abin da yake faruwa ake gaya mini a cikin gidan nan, kana tambele, kana wato ainihin walawala a gidan nan, kana buguwa, kana mu'amala da banju. To bari na gaya maka, kai yanzu yadda Allah ya yi ka haka, ya Jibrila, ba ka dubawa ka ga yadda sufa yadda Allah ya maka irinta. Allah ya maka baki domin kai salati, amma ka mai da shi salansa, yana kana hura hayaki, kana buwayar cikin gida. To wallahi abin da nake gaya maka, idan ka tubure mini ko kuma ka tubure wa wato ainihin mahaifiyarka, to ni baka isa ka tubure mini ba. Kai ka sani shekara wato ainihin nawa tun kana wato ainihin ƙaraminka, ya muka da kai, na kai ka wajen malam arba'una, wato ainihin ka bujire masa. To a yanzu abin da ya kamata zan yi da kai, zan tafi da kai wato ainihin gabas, ka je ka yi muraji a kai karatu. Dan kai ka wato ainihin wajen Shehu Tumazi, Imamu na Kabuli, Ibn Shehu Tumazi, shine wato ainihin zai azabtar da kai. Au, Kuka kuka za ka yi? Wallahi ko za ka zubar da bahraini. Billahi lazi sai na kai ka.
Kawu.
Na'am.
Dama ina so in gaya maka ko matan baban nan namu, ka san kullum sai ta matsa mana, tana takura mana a cikin gidan nan. Shi ne na je na samu Yasila a cikin ɗakin shi, na ce mai tunda ta rotsa mai kai, shi ma ya ƙoƙari ya tashi ya samu adda ya tarwatsa mata kanta ya rabi.
Subhanallah. To ke ma ai tafiya ɗaya ce kenan ke ma da shi.
Kawu, daga dukkan alamu za ka iya fahimtar cewa akwai gagarumar matsala a cikin gidan nan. Ba fa Jibrilla kaɗai yake da matsala a gidan nan ba.
Allahu akbar.
Hatta wannan yarinya da kake ganinta, duba ka ga. Bayan wato ainihin matsala da take da ita, akwai ta da ƙwalama.
Sai ka ce ahalin wato ainihin Sidi Kwalam shi ne wanda ya zo wato ainihin bara ƙofar gari ƙoƙonsa ya makale, bai shigo cikin gari ba saboda girman ƙoƙon. To wallahi ki kiyaye kanki. Ahir wallahi ki fita daga cikin al'amuran nan. In ba haka ba ranki zai ɓaci.
A kawu, bayan nan.
Na'am.
Ka duba ka ga na yi wa'azu ba ta fahimta saboda tana da goyon baya a gurin wato ainihin mahaifiyarmu.
Na'am.
Haka take yawo tinki kamar gurasa. Kowa zai zo gidan nan haka zai ganta.
Subhanallah. To kin ji ai ana cewa wal mar'atu kulluha auratin illa alwajhi wa kafaiha, ko ba haka ba ne? Duk jikin mace al'aura ne, sai dai wato ainihin tafin hannunta da kafafuwa. Saboda haka a sa hijabi kafin ki sha ruwan tsabga. Wallahi sai na miki ruwan tsumagiya, ni ba wani abu ba ne a tare da ni. Ai an fahimta. Yanzu sai na hukunci ai. In na hau gadon aba'i ba abin da bana yi. Ai an gane. To masha Allah.
Alhaji, kuma dai menene, idan aka yi haƙuri aka kwantar da hankali, insha Allah za ta da hayyacinta, za ta ci gaba da warkajiminta kamar yadda kowa yake zirga-zirgarsa.
Eh.
A'a, ai barin ga maka gidan nan kaf kowa ba shi da lafiya. Tun daga kan Alhaji zuwa waccan mai gadin da ka gan shi, waccan mai gadin shi ma ba lafiya gare shi ba. Kai ni kaina ban yadda da kaina, ina buƙatar ka dan duba ni. Ni ma din. Ina itara likita, itara likita saboda a duba duk marasa lafiya gidan nan, kowa ba shi da lafiya. I bar shi tafi.
Ban gane
Yawwa, abin da yace kenan. Wai kowa a gidan mahaukaci ne sai likita ya duba shi.
Ta ga fara ga mutane baki da wani muryanki na maguna.
Mage, kukan mage kuke so?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Anti!
Ah, Allah.
Ah, shi rai gangare.
Wai ɗan koli ya ga farar.
Tun da aka yi nisa da mu kuma ya za su samu kushin.
Wallahi.
Alhaji na wuni.
Wannan kuma.